Ta hannun hukumar kula da kamfanoni ta bayar da wa'adin watanni 2 ga kamfanonin da ke sarrafa na'urar POS. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce dokokin jihar ya ta'allaka ne ga amincewarsa ko akasin hakan. Mazauna wasu ƙauyuka 10 a ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna sun tsere daga gidajensu saboda harin 'yan ta'adda da masu satar mutane. A yau ne ake bikin rantsar da Vladimir Putin a matsayin shugaban ƙasar Rasha a karo na biyar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. A yau muna Talata 28 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira. Daidai da 7 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiyya. Ga cikakkun labaran, sunana Ummi Umar Muhammad. Gwamnatin tarayya ta hannun hukumar kula da kamfanoni ta bayar da wa'adin watanni 2 ga kamfanonin da ke sarrafa na'urar POS. Hukumar ta buƙaci kamfanonin da su yi wa wakilansu da 'yan kasuwa da kuma ɗaiɗaikun mutane da ke sana'ar POS rijista da CAC kamar yadda aka doka ta tanadar. An cimma wannan matsayin ne yayin ganawa tsakanin kamfanin hada-hadar kuɗi na intanet da shugaban hukumar ta CAC, Hussaini Ishaq Magaji, a birnin tarayya Abuja. A cewar hukumar sasanta tsakanin bankunan Najeriya, ta ce akwai sama da na'urar POS miliyan 1.900 da ke hannun 'yan kasuwa da wasu ɗaiɗaikun mutane a faɗin ƙasar nan. Da yake jawabi a wurin taron, shugaban na CAC ya ce matakin na da nufin ƙarewa kasuwanci, abokan hulɗar kamfanoni da kuma ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa. Ya kuma bayyana cewa matakin ya samu goyon bayan sashi na 863 ƙaramin sashi na 1 na dokar kamfanoni CAMA ta shekarar 2020 da kuma ƙa'idojin CBN na shekarar 2013 kan harkokin banki. Ministan Ilimi Farfesa Tahir Mamman ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta fara binciken sahihancin takardun kammala karatun ma'aikatan gwamnati da ma'aikatanta har da masu zaman kansu. Za a gudanar da wannan bincike ne domin bankaɗo ma'aikatan da ke aiki da takardun bogi, wato takardun kammala karatun ƙarya na bogi. Idan ba a manta ba, a ran 9 ga watan Janairu ne ministan ilimi ya naɗa wannan kwamiti don bankaɗo ma'aikatan da ke amfani da takardun bogi. Shugaban kwamitin Jibrilla Amin ya ce kamata ya ma'aikatar ilimi ta yi wa duk jami'o'in gwamnati da masu zaman kansu rijista domin a riƙa sa ido a ayyukansu hanyar na'ura ta zamani. Amin ya ƙara da cewa sun bankaɗo harƙallar takardun da ake yi yanzu a jami'o'i ba tare da ɗalibai sun gama karatu ba. Ya kira ga mahukunta a ma'aikatar da su zage dantse tare da mai da hankali wajen ganin an kauda wannan mummunar ɗabi'a da ake a jami'o'i har da na ƙasashen ƙetare. Rahotanni na nuna cewa gwamnatin tarayya na shirin dawo da harajin da ta dakatar a watannin baya. Matakin dawo da harajin ya ta'allaka ne da ƙudurin karɓo bashin dala miliyan 750 da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ke shirin yi daga Bankin Duniya. Rahoton ya nuna cewa sharaɗin yana cikin yarjejeniyar da Najeriya ta yi da bankin a watan Maris da ya gabata. A rubuce cewa a watan Yunin shekarar 2023 ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da harajin sadarwa a Najeriya da kashi 5 cikin 100. Sharuɗan sun haɗa da dawo da harajin sadarwa da harajin da za a riƙa karɓa kan musayar kuɗi ta banki. Hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta ƙasa UBEC ta ƙaddamar da horar da malamai 1,180 da aka zaɓo daga makarantun karkara a jihohi 36 na ƙasar nan, ciki har da birnin tarayya Abuja. Horon wanda zai mayar da hankali kan hanyoyin koyarwa na zamani, an zaɓo malamai 40 daga kowace jiha a wani ɓangare na ƙoƙarin shawo ƙalubalen da ya dabaibaye ɓangaren koyarwa a ƙasar nan. Da yake jawabi a wajen bikin ƙaddamar a birnin tarayya Abuja, babban sakataren hukumar UBEC Dr. Hamid Bobboyi ya ce ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke kawo cikas ga aiwatar da tsare-tsaren UBEC a Najeriya shine gazawar shirin zuwa ga wasu ɗalibai da ke can cikin ƙauyuka masu nisa. Shugaban, wanda mataimakin babban sakataren hukumar Farfesa Bala Zakari ya wakilta, ya ce hukumar ta ɓullo da shirin ƙara wa malaman sabuwar Hikimar koyarwar zamani ne don baiwa ɗaliban ingantaccen ilimi. Bayan yunƙurin 'yan bindiga na kafa sansanoni a jihar Imo, sojin Najeriya sun gudanar da wani aikin sharar fage a ranar 6 ga watan Mayun wannan shekarar, inda suka tarwatsa wata maɓoyar 'yan bindiga. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta fitar a shafinta na X, jami'anta sun gudanar da ayyukan ne a yankunan Odada, Itokuwa da kuma Orsumoghu a ƙaramar hukumar Orsu ta jihar Imo bayan samun bayanan sirri. Sanarwar ta ce 'yan bindigar sun yi amfani da abubuwa masu fashewa a lokacin artabin da sojojin, sai dai daga bisani sojin ne suka yi nasara. A lokacin farmakin an kashe mutum huɗu daga ɓangaren 'yan ƙungiyar ta IPOB, ciki har da wani kwamandan ƙungiyar Chukwuchukwu wanda aka fi sani da Ojoto. An samu nasarar ƙwace makamai da dama daga maɓoyar waɗanda suka haɗa da bindigogi da bamabamai da dai sauransu. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce wanzuwar 'yan majalisar dokokin jihar ya ta'allaka ne ga amincewarsa ko akasin hakan. Fubara ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi baƙuncin shugabannin siyasa da na gargajiya daga jihar a gidan gwamnatin jihar. Gwamnan jihar ta Rivers ya ce babu mambobi a majalisar jihar, yana mai cewa ya yanke shawarar ɗaga musu ƙafa saboda yarjejeniyar zaman lafiya da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙaddamar. Fubara ya ce ya amince da yarjejeniyar zaman lafiyar ne bisa fahimtar cewa akwai alaƙa tsakaninsa da 'yan majalisar dokokin jihar. Gwamnan ya ce ya kawar da kai a rikicin siyasar da ya dabaibaye jihar duk da ƙarfin da yake da shi, inda ya ce ɗaya ɓangaren bai nuna hakan ba. Ya koka da cewa a kullum magoya bayansa na fuskantar barazana da kai hare-hare a sassan jihar ta Rivers. Ƙungiyar dillalan tumatir ta yi barazanar shiga yajin aikin kai kayan tumatir zuwa jihar Legas. Dillalan sun ɗauki matakin ne saboda irin ɓarnar da aka yi musu a kasuwar hada-hadar tumatir ta Oke Odo a jihar. Shugaban ƙungiyar dillalan Alhaji Ahmad Alaramma ne ya bayyana hakan yayin da ya gudanar da jawabi ga manema labarai a jihar Kaduna. Shugaban ya ƙara cewa mambobin ƙungiyar sama da 70 ne suka bayar da hayar kwanduna ga dillalan tumatir da aka lalata aƙalla 60,000. Ya ƙara cewa ana amfani da kwandon na roba ne saboda sassauta matsalolin asara da dama. Mazauna wasu ƙauyuka 10 a ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna sun tsere daga gidajensu saboda harin 'yan ta'adda masu satar mutane. Da dama daga cikin mutanen yankin sun tako da ƙafa ne domin samun mafaka a garin Giwa, hedkwatar ƙaramar hukumar. Rahotanni na nuna cewa an ga yara ƙanana da mata cikin yanayi na firgici suna ta tahowa cikin garin Giwa domin tsira da rayuwarsu. Kwamishinan tsaro na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya ce masu ruwa da tsaki da suka haɗa da shugaban ƙaramar hukumar Giwa Abubakar Shehu Giwa da masu sarautun gargajiya na tattaunawa da ma'aikatarsa dangane da matsalar tsaro a yankin. Ya tabbatar da cewa labarin lamarin ya kai ga hukumomin da suka dace, kuma ana ci gaba da gudanar da shiri na haɗin gwiwar domin inganta hanyoyin tattara bayanan sirri da kuma ƙarfafa matakan tsaro a cikin yankunan da abin ya shafa. Gwamnatin jihar Kano ta samar da littafin yin rijistar adadin mamatan da aka binne a maƙabartun da ke faɗin jihar Kano. Kwamishinan lafiya a jihar Kano Dr. Labaran Abubakar Yusuf ne ya tabbatar da ɗaukar matakin yayin taron makon rigakafi a Afirka a ƙaramar hukumar Kura. Kwamishinan ya ce ɗaukar matakin zai taimaka wajen tantance ainihin adadin waɗanda aka binne a maƙabartun. Ya ƙara da cewa wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin da gwamnati ta ɓullo da shi shine wajen magance labaran ƙarya kan yawaitar mutuwar mutane a jihar Kano. A ɓangaren rahoton tattalin arzikin ƙasa, Babban Bankin Najeriya CBN ya bai bankuna a ƙasar nan umarni da su fara cire kaso 0.5% a duk lokacin da aka tura kuɗi ta asusun bankin a matsayin kuɗaɗen tabbatar da tsaro ta intanet. Cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun Chibuzo Efobi, daraktan kula da tsarin biyan kuɗi, da Haruna Mustapha, daraktan kula da manufofin kuɗi, babban bankin ya ce za a fara aiwatar da wannan tsarin ne nan da makonni 2 masu zuwa. A cewar CBN, kuɗin da za a cira domin tara harajin tsaron intanet ya zo ne sakamakon amincewa da ɗaukar Dokar yaƙi da laifukan intanet ta shekarar 2024 da aka yi wa gyaran fuska. Sanarwar ta ce za a zuba kuɗin da aka cire ne a asusun tsaron intanet na ƙasa, wanda zai kasance a ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan al'amuran tsaro. Ga ci gaban rahoton tattalin arzikin ƙasa tare da Fatima Tijjani Ɗan Zabuwa.
Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar noma da raya karkara ta buƙaci da a fitar da dala miliyan 5 a asusun bayar da tallafin bunƙasa aikin noma na ƙasa da ƙasa domin tallafa al'ummomi a yankin Neja Delta da kuma shirin haɓaka noma domin samun gwaggwaɓar riba. Ministan ma'aikatar noma da raya karkara Abubakar Kyari shine ya bayyana hakan yayin ganawarsa da mataimakin shugaban asusun bayar da tallafin bunƙasa aikin noma na ƙasa. Shugaban asusun bayar da tallafin bunƙasa aikin noma na ƙasa da ƙasa Donald Brown a babban birnin tarayya Abuja. A cewar Kyari, gwamnatin tarayya ta mayar da hankali wajen ci gaba da bunƙasa asusun bada tallafin bunƙasa aikin noma na ƙasa da ƙasa, musamman ma wajen ciyar da fannin kimiyyar aikin noma a faɗin ƙasar nan. A cewar ministan, an tsara shirin ne da nufin jawo ƙungiyoyin haɗaka daban-daban da kuma ƙwararrun masu ruwa da tsaki da za su wakilci al'umma da masu zaman kansu domin amfani da fasahar zamani don ƙara haɓaka fannin amfanin noma da kuma ƙara ƙarfafa gwiwar ƙananan manoma. Harkokin kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Birtaniya ya kai pound biliyan 7. Jakadan ƙasar Birtaniya a Najeriya, Richard Montgomery, shine ya bayyana hakan yayin ganawarsa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a Abuja. Montgomery ya ce ƙasashen biyu sun sanya hannu akan wata yarjejeniya da za ta ƙara haɓaka kasuwanci da haɗin gwiwa a ɓangaren zuba hannun jari. Yarjejeniyar an yi ta ne don samar da haɗin kai a manyan ɓangarori kamar ɓangaren noma da ƙirƙire-ƙirƙire da fannin ilimi da kuma samar da kuɗaɗen shiga. Ya ƙara da cewa ƙasar Birtaniya a yanzu haka tana fitar da kayayyakin da kuɗin su ya kai pound biliyan 4 zuwa Najeriya, yayin da Najeriya ke fitar da kayayyaki zuwa ƙasar Birtaniya da kuɗin su ya kai pound biliyan 3. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta kaddamar da shirin aikin noma wanda zai taimaka wajen farfaɗo da aikin noma na bana a faɗin jihar domin ƙara samar da wadataccen abinci da kuma magance ƙalubalen rashin tsaro a jihar. Gwamnan ya ce manufar shirin shine domin ƙara samar da ayyukan yi musamman a tsakanin matasa don inganta rayuwarsu. Gwamna Buni ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da hadiminsa a kafafen yada labarai Mamman Muhammad ya fitar. Kazalika ya buƙaci matasan jihar da su yi amfani da wannan dama don ƙara faɗaɗa aikin noma a yankunan nasu. A cewarsa, gwamnatin tasa ta mayar da hankali wajen bunƙasa aikin noma, musamman ganin yadda manoman jihar za su amfana da samun ɗimbin kuɗaɗen shiga. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Fatima Tijjani ɗan Zabuwa, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki a labaran Rahama.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama. Labaran za su ɗora, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. A rana irin ta yau, 7 ga watan Mayun shekara 1951, Kwamitin Olympic na ƙasa da ƙasa ya baiwa Rasha damar shiga gasar Olympic ta shekara 1952. Ga ci gaban rahoton ababen tarihin da suka fara irin wani rana tare da wakilinmu Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau, 7 ga watan Mayu na shekara ta 1847, aka kafa ƙungiyar likitocin Amurka a wata manufar inganta fasaha da kimiyyar likitanci don inganta lafiyar jama'a. Haka zalika, a ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 1914 Majalisar Dokokin Amurka ta kafa ranar iyaye mata ta duniya. A shekarar 1915, wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne, wata mahaukaciyar guguwa a Jamus ta nutsar da jiragen ruwan Lusitania na Burtaniya a gabar tekun Irish, diyar rasa rayukan mutane 1,200.
A shekarar 1920 tarayyar Soviet ta amince da 'yancin kan Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Georgia. Haka kuma a ranar irin ta yau ne a shekara ta 1928 wadda ta yi daidai da irin wannan rana ne Burtaniya ta rage shekarun mata masu kada ƙuri'a daga shekaru 30 zuwa shekaru 21. A ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 2000 aka rantsar da Vladimir Putin a matsayin shugaban ƙasar Rasha. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.
Daga ƙetare, an rantsar da Vladimir Putin a matsayin shugaban ƙasar Rasha a wa'adi na biyar, wanda hakan ya ƙara tsawaita lokaci ɗaya da ya kwashe yana mulkin ƙasar. A cikin jawabinsa bai ba da haƙuri game da mamayar Ukraine ba, ya kuma yi wa 'yan ƙasar alƙawarin cewa Rasha za ta fita daga cikin mawuyacin halin da take ciki a yanzu. Shugaba Putin ya kuma dage kan cewa a shirye yake ya tattauna da ƙasashen yamma amma tare da martaba juna. Ma'aikatan agaji a Afirka ta Kudu sun duƙufa wajen lalubo mutanen da ke da sauran numfashi bayan da wani gini mai hawa biyar da ake ginawa ya ruguje, lamarin da ya hallaka mutum biyar, wasu 50 suka maƙale. Jami'ai a birnin Georgia da ke lardin Western Cape sun ce mutane 24 aka zaƙulo daga baraguzai kuma an kai su asibiti. Wasu ma'aikata 75 na wurin lokacin da ginin ya ruguje a ranar Litinin. Ana gudanar da bincike kan musabbabin da ya janyo haɗarin. Jami'an bayar da agajin gaggawa sun yi hanzarin zuwa wurin bayan ginin ya rufta. Masu aikin ceto fiye da 100 ne tafi da karnukan farauta suka shafe dare suna aiki domin gano mutanen da suka maƙale a cikin baraguzai. Jami'an sun ce sun yi nasarar ji daga mutanen da suka maƙale cikin baraguzan ginin. Gwamnatin ƙasar Kenya ta yi alƙawarin sake tsugunar da iyalai 40,000 da ambaliyar ruwan sama mai ƙarfi ya shafa a Nairobi, babban birnin ƙasar, tun a tsakiyar watan Maris. Shugaba William Ruto ya wallafa a shafin X cewar gwamnatin ƙasar ta ware dala miliyan 7.300 don sake gina makarantu da ambaliyar ruwa ta lalata a mafi yawa a sassan ƙasar. Ya bayyana haka ne bayan ya ziyarci unguwannin marasa galihu na Mathare a birnin Nairobi. A ranar 3 ga watan Mayu ne ya ɗage buɗe makarantun kwata-kwata saboda ruwan sama da ake ci gaba da yi wanda ya haddasa mummunar ambaliyar ruwa. Nairobi na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da lamarin ya fi shafa, inda ambaliyar ta kashe mutane da dama tare da lalata hanyoyi da sassan hanyar jirgin ƙasa a babban birnin ƙasar. Domin jin rahoton hasashen da ka iya kasancewa a nan gida Kanon Dabo har ma da wasu sassan ƙasar nan, ga wannan rahoton.
A Laraban nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci hasken rana da kadawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 41. Dutse da ke jihar Jigawa hasken rana za a samu a bisa ma'aunin Celsius 43. Damaturu da ke Yobe matsakaiciyar rana da kuma kadawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 43. Haka zalika Jalingo da ke Taraba makamancin yanayin ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 41. Lafiya da ke jihar Nasarawa da yardar Allah yanayin zai kasance cikin hasken rana a bisa ma'aunin Celsius 39. Babban birnin tarayya Abuja da yardar Allah yayyafin ruwan sama da washewar sararin samaniya ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 36. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan kuwa, garin Enugu da yardar Allah yayyafin ruwan sama da kuma washewar sararin samaniya ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 34. Yana guwa da ke Bayelsa ruwan sama tare da tsawa za a samu a bisa ma'aunin Celsius 33. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar da yardar Allah hasken rana da kadawar iska jefi-jefi za a samu a kan ma'aunin Celsius 43. A yayin da N'Djamena da ke ƙasar Chadi da yardar Allah rana za a samu a kan ma'aunin Celsius 46. Lome da ke Togo da yardar Allah matsakaiciyar hasken rana da kadawar iska jefi-jefi za a samu a ma'aunin Celsius 33. Rahoton yanayin namu zai karkare ne da babban birnin Riyadh da ke ƙasar Saudiya, inda da yardar Allah yanayin zai kasance cikin hasken rana na matsakaiciyar kadawar iska a bisa ma'aunin Celsius 35. Ƙarshen rahoton namu kenan tare da ni ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Aisha Isa Ismail a labaran Rahama.
Da rahoton na Hasashen masana yanayi labarin ya kammala, sai dai kafin mai sallama da ku. Gwamnatin tarayya ta hannun hukumar kula da kamfanoni ta bayar da wa'adin watanni 2 ga kamfanonin da ke sarrafa na'urar POS. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce wanzuwar 'yan majalisar dokokin jihar ya ta'allaka ne ga amincewarsa ko akasin hakan. Mazauna wasu ƙauyuka 10 a ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna sun tsere daga gidajensu saboda harin 'yan ta'adda da masu satar mutane. A yau ne aka yi bikin rantsar da Vladimir Putin a matsayin shugaban ƙasar Rasha a karo na biyar. Saƙon hikima a wannan rana ya kasance kamar haka: magana mai kyau ta fi zama shiru. Kiyaye harshenka domin kaucewa dana sanin rayuwa. Allah ya samu dace. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama, sunana Ummi Umar Muhammad nake cewa mu kasance lafiya. Jama'a bisalam.